الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu bayan dogon wato hutu da muka je, saboda mun samu ɗan jinkiri na komawa saboda zuruf tari'a, rashi da aka yi na ɗan uwa Sharif Alhaji Jafar, wanda ya kasance wato a koda yaushe mai gabatar da nasiha ne, mai koda yaushe rayuwarsa dai ta kasance mana darasi, ta kasance mana darasi na abun da za mu ɗauka na abun koyi wajen wato dattaku, wajen ƙaninka ne amma ka ɗauke shi a zaman wato aboki, wata rana ka same shi wajen wato tausayi da jin ƙai da rahama, ka same shi wajen wato ya gaya maka gaskiya, ka mishi ba daɗi, ka mishi laifi, ya kasance ya maka wato surutu akan laifi da kai, amma kuma abun mamaki shi zai zo ya ce maka ka kwantar da hankalinka, baya so ya ga ka shiga wani hali, ya ce maka ni na manta ma, ai ya riga ya wuce. Wato kaga wannan darussa ne na abun koyi, rashi ne babban muka yi. Allah ya ƙara masa gafara, ya haskaka makwancinsa, ya sada sa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda ba su da lafiya su ma Allah ya ba su lafiya, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda in ba ku manta ba, muna cikin babu aljam'i bainal khawfi war raja'i. A babin za mu tashi yau in Allah ya yarda. Yana cewa babul jam'i bainal khawfi war raja'i. Babi ne da yake magana akan haɗa abubuwa guda biyu, alkhawf war raja. Domin shi ana buƙatan ka ka kasance mai zuciya wanda ta san Allah kuma tana tsoronsa. Haka zalika ana so ka kasance da zuciya wanda a ko da yaushe ba ta yanke tsammani daga rahaman Ubangiji Ta'ala. To saboda haka a nan ana tunatar da kai, kai a rayuwanka na duniya ba ka rabuwa da abubuwa guda biyu ɗin nan, raja'i da kuma tsoron Ubangiji Ta'ala. Ya ce, i'lam anna al-mukhtara lil abdi fi hali sihhatihi an yakuna khaifan rajiyan. Ya ce sani cewa abun da yake wato ake buƙata daga bawa, abun da ake buƙata daga mutum a halin lafiyan jikinsa, a halin lafiyansa, ya kasance mai tsoron Ubangiji Ta'ala. Me yasa ake son ka da tsoron Ubangiji Ta'ala a halin lafiyanka? Saboda in ka kasance mai tsoron Ubangiji Ta'ala, lalle za ka ba da haƙƙin wannan lafiya ɗin nan. Lokacin da kake lafiya, ka kasance mai tsoron Ubangiji Ta'ala, kuma kana yin abun da ya dace, ka sa tsoro a cikin tsoron Allah a cikin zuciyanka, lalle za ka ba da haƙƙin wannan lafiya da aka baka. Ba za ka kasance mai rafkanuwa ba wajen gode wa Ubangiji akan ni'iman wannan lafiyan nan. Ba za ka kasance mai rafkanuwa ba wajen amfani da wannan lafiyan bisa abun da Allah ya haramta. Ba za ka kai kanka inda wato Allah baya so ka kasance a wajen ba. Sannan kuma wannan lafiyan nan za ka gane cewa lalle an baka ita ne, abu ne mai amfani wanda ana buƙatan ka ka amfana da shi. Wannan lafiyan nan ta haifa maka abubuwan da za su kasance maka guzuri ran wato gobe kiyama. Sannan kuma ya ce wa yakunu khawfuhu wa raja'uhu sawa. Wato a cikin wato lafiyansa ana so tsoronsa da raja'insa su kasance wato sun daidaita. Ta ya za su daidaita?
Duk lokacin da ka tuna cewa Allahu ghafurur rahimun yake, to da sauri ka tuna cewa shi shadidul iqabi ne. Lokacin da ka tuna cewa Allah ghafurur rahimun yake, kaga shaiɗan a nan zai iya tofa maka wani abu, yi abin da kaga dama, ai Allah mai gafara ne. To hakan yana da kyau ka tuna cewa Allah ghafurur rahim yake, saboda kada ka yanke tsammaninka daga rahamansa. Amma fa ka tuna kuma ka tunatar da kanka cewa shadidul iqabi yake, irin tuni da za ka ba wa kanka na cewa daidai da ƙifta ido yana iya zama wato ka bar duniyan nan ka koma barzahu. Ina fata an gane. Sai ya ce wa fi halil maradi yatamahhadu arraja. A cikin halin rashin lafiya kuwa ana so ya tsantsanta raja'i, ya tsantsanta wato girmama tsammanin shi ga rahaman Ubangiji ta'ala. Kaga kai da kake cikin halin rashin lafiya, lalle to kaga shi dai ajali tana nan a koda yaushe akan mai lafiya da mara lafiya. Kwanan nan muke gani wani yayi kusan shekaru 20 a kwance bayi da lafiya, tukuna ma ya samu wato ajalinsa lokacin da Allah ya kaddara masa yayi. Bi ma'ana rashin lafiya ba shi ba ne sanadiyan wato mutum wato ya isa wato lahira. Amma kuma a lokacin rashin lafiya ana son ka ka kasance wato mai raja'i, mai raja'i, mai raja'i. Wato kada ka kasance mai yanke tsammani daga rahaman Ubangiji ta'ala. Kamar yadda in furfura sun bayyana maka, wannan duka alamomi ne na cewa ka yanke dogon zango a nan, kuma abin da ya rage maka bai wuce tattarawa ba izuwa can. To saboda haka kaga wannan duka yana maka wa'azi ne, duk furfura da ya fita maka wa'azantar da kai yake, ka shirya dai an fara tafiya, ka shirya an shiga hanya, ka shirya ana dab da isowa. Wato kamar gargaɗi ne na ka gyara halinka. To kaga a nan ma sai ka ƙarfafa raja'i din. Sai ya ce wa qawa'idu shar'i min nususil kitabi was sunnati wa ghairi dhalika mutazahiratun ala dhalika. Wato a nan yake cewa ka'idoji na shari'a daga cikin nassosi na littafin Alkur'ani mai girma da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ma abun da ya biyo bayan su na asar da ya zo daga magabata, ya ce suna tarayya da juna wajen tabbatar da haka. Qala Allahu ta'ala: afa aminu makar Allah fala ya'manu makar Allah illa alqaumul khasirun. A wannan aya Ubangiji ta'ala yana magana akan cewa babu mai amintuwa daga makaro na Ubangiji ta'ala face wato ma'abota hasara, face mutane da aka kaddara musu wato hasara, aka kaddara musu halaka, aka kaddara musu taɓewa. Saboda haka ko da yaushe za ka samu salihan bayin Allah, salihan bayin Allah wanda zukatansu ya kasance zukata ne wanda akwai kunyan Ubangiji ta'ala, zukata ne wanda ta kasance akwai tsoron Ubangiji ta'ala, za ka ga a ko da yaushe suna jin tsoron kiyashi irin tsoron da suke baiwa giwa. Ba wai ita kiyashin suke dubawa ba, suna duba tajallin Ubangiji ne. Ubangiji yana iya ya mai da ɗan kiyashi da karaina ɗin nan ya kasance jundun min junudihi, kuma ya zama sanadiyar halakarka. Saboda haka suna dubawa da irin wannan dubi, suna hanga da irin wannan hangar. Saboda haka a ko da yaushe sun san abun da yake tattare da su ɗin nan ga baki ɗaya runduna ne daga rundunoni na Ubangiji ta'ala. Sawa'un numfashinsu ne, sawa'un iska da suke shaƙa ne, suna mata kallon runduna ce daga rundunan Ubangiji ta'ala, kuma haka take. In ya hana ka wannan iskan nan, sai ka ji ana nema maka oxygen a asibiti. In ya gagara ma ka je ka samu asibitin ma ta cika, sai ka ga abu da ba a so yana iya faruwa. To saboda haka Sun kasance a ko da yaushe ba sa amintuwa daga makarullah. Ko da yaushe dai su dai ba su yadda sai sun ji an isa lahiran nan cikin lafiya, cikin aminci, tukuna za su gane cewa sun tsira. Amma in ba haka ba, za ka ga suna tsoro, suna tambayan kansu, shin mu a cikin Ummul Kitabi su'ada'u muke ko ashqiya'u muke? Suna tambayan kansu haka. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ya kasance salihi, ya kasance mutum ne wanda mutane gabaki ɗaya suna ishara da salaharsa, suna ishara da takawarsa, suna ishara da jin tsoronsa ma Ubangiji Ta'ala. Matar shi tana ba da labari. Za ku samu kissan nan a cikin wato littafi na Alhukum, a daidai siran shi Umar bin Abdulaziz. Ta ce za ka same shi wato a firashin shi, a shimfiɗinsa lokacin barci, ya tuna da azama ta Ubangiji, ya tuna da jalala na Ubangiji, sai ya kasance yana cikin wani ɗimauta ko kuma karkarwa yadda ka san tsuntsu. In ya shiga wannan halin, ta ce, sai mu zata za wayi gari babu Amirul Muminin a wannan rana. Saboda me? Saboda ya tuna da jalal na Ubangiji Ta'ala. Haka zalika Sayyidina wato Abi Huraira, idan an kalle shi cikin wani hali yana kuka, yana zub da hawaye, sai a ce masa, menene yake faruwa? Me yasa kake wannan kukan? Sayyidina Abi Huraira zai ce, ni fa ba wai ina kuka, la abki ala dunyakum hazihi, wa innama abki ala tuli safari wa qillatu zat. Bana kuka domin wannan duniya naku, wahalan da ake cikinta, ko kuma rashin abun hannu, ko kuma rashin abun karya kumullo, ko kuma wato rashin hutul yaumi, wannan ba shi ba ne yake tayar mini hankali. Abun da yake tayar mini da hankali shine dogon tafiyan kuma ƙarancin guzuri. Wannan fa Abi Huraira ne yake magana, wanda ya kasance Muhajirin da Al'ansar suna fita gonakinsu, suna fita kasuwanninsu, suna fita neman wato halal nasu, amma shi ya kasa yin haka. Ya kasance mai jiran fitan manzo, ya kasance mai lazimtan manzo sallallahu alaihi wasallama. Duk da kasancewa ya zo a ƙarshe, ya rawaito hadisai fiye da nasu saboda yawan lazimtan manzo sallallahu alaihi wasallama. A kowane rana akawun nashi na lahira, bisa hadisi da ya rawaito daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana samun kasonsa na lada, yana samun kasonsa na rabo. Amma a haka bai samu kwanciyar hankali ba, a haka bai yi tunanin cewa shi fa ya tsira ba, bai aminta daga makarullah ba. Haka zalika Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya kasance daga cikin ahlu Badr, ya kasance daga cikin al'ashir al-mubashirin bil janna. Amma fa Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya wuni yana azumi, an kawo mishi karyawansa, an aje karyawansa nan a gabansa. A nan Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya fashe da kuka, ya ce mutuna da Hamza, ya ce wa huwa afdalu minni. Mutuna da Ammar bin Yasir, ya ce wa huwa afdalu minni. Ya ce Ammar bin Yasir ya kasance lokacin da ya yi wafati za a binne shi, idan an rufe shi da likafani, likafanin bata wadace shi ba. In an yi an nace a rufe kafansa, kansa za ta bayyana. In an nace a rufe kansa, kafan za ta bayyana. Haka aka binne shi. Ya ce aka yalwantar mana iyaka yalwantarwa, aka buɗe mana, aka buɗa mana wato arziki. Ya ce ba mu sani ba ko an dawo mana da arzikinmu na can ne, wato an jinkirta mana azaba. Ka duba yadda yake, ka duba yadda matsayin shi yake. Yana cikin asharal mubashirin bil janna, yana cikin ahlu Badr, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya musu shaida na kirki, kuma ya musu wato ahlu Badrin if'alu ma shi'tum. Kaga a haka bai samu kwanciyar hankali ba saboda Su suna cikin mutane ne wanda ba sa aminta daga makrullahi. Sayyidina al-Imam al-Kushairi yana magana shi ma a wannan janibin, yana ba da labarin Aba Hali ad-Daqqaq lokacin da ya shiga wajen Abubakar ibn Furq. Da ya shiga ya same shi akan gadon shi na rashin lafiya. Da ya same shi akan gadon shi na rashin lafiya, yake tambayan, yana ganinsa suna hada ido kenan, sai ya zub da hawaye. Sai Aba Ali Daqqaq ya ce mishi, Allah ya kiyaye ka, ya tsare ka, ai za ka samu lafiya. Ya ce masa, atazunnu annani akhafu min al-maut? La min al-maut akhaf, wa innama akhafu mimma wara al-maut. Ya ce, ka zaci cewa ina jin tsoron mutuwan ne? Ya ce, ba mutuwan nake tsoro ba, ina jin tsoron abun da zai biyo bayan mutuwa. Wannan kisan ana samun shi a cikin littafi na Wafayatul Ayan na Ibn Khallikan. Littafi ne mai kyau wanda akwai wato abubuwa da mumini yake bukatan su na tunatarwa da kuma abubuwa da za su kira ka zuwa tsoron Ubangiji ta'ala. Sai ya ce qala wa qala ta'ala innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wato a nan wannan ayan tana magana akan cewa ba mai ɗebe tsammani daga rahaman Ubangiji ta'ala sai waɗanda suka kasance ma'abota kafirci, wato sai kafirai ne wanda suke ɗebe tsammani daga rahaman Ubangiji ta'ala. A koda yaushe mumini ana bukatansa ya cika zuciyansa da tsammanin rahaman Ubangiji ta'ala saboda faɗinta, wa rahmati wasi'at kulli shay. Ta yi faɗi kuma ta wadaci komi. Saboda haka kana da kasonka cikin rahaman nan, asali ma kana cikinta, kana kuma biɗanta, kuma ana son ka kayi godiya a kanta, kuma ana son ka zuciyanka ta faɗaɗa wajen wato sanin cewa tana dab da kai kuma Ubangiji bai ƙyale ka haka. Sayyidina Yaqub lokacin da Sayyidina Yusuf aka tafi da shi, aka zo da shi aka ce mishi akalahu dhi, me ya ce da su? Bai ɗebe tsammani daga rahaman Ubangijinsa ba. Ya kasance mai raja'in cewa lalle Ubangiji ta'ala zai zo da shi. Ya ce musu fa sabrun jamil. Ya ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kaga akwai dogaro da Ubangiji ta'ala cikin wannan kalima da ya furuta. Wato dogaro da Ubangiji ta'ala nan ta ginu ne bisa raja'i, bisa wato tsammanin cewa rahaman Ubangiji za ta dawo mishi da Sayyidina Yusuf. Aka je can gaba, aka tafi da ƙanin Sayyidina Yusuf. Aka komo gida, aka ce mishi cewa ai shi ma gashi abin da ya same shi. Inna ibnaka saraq. Anan me ya ce musu bayansa? Har ila yau ya ce musu fa sabrun jamil. Ya ce asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a. Kaga a nan ya nuna tsammaninsa ga rahaman Ubangiji ta'ala har yanzu tana nan. Shi dai ba ma yana maganan sabon abun da ya faru ba ne. Ai rahama ta Ubangiji wasi'a ce, kuma su annabawa sun sha ta sun fahimce ta, saboda haka ya gaya musu ba ma wanda ya ɓata yanzu ba, wanda ya ɓata tun shekaru a bayan duk har yanzu akwai tsammani na Ubangiji ya maida musu, ina cikin tsammanin rahaman Ubangiji ta'ala kuma za su dawo. Ya shiga cikin halin kuka, suka zo suna mishi bayanin kada ya halaka, tafta'u tazkuru Yusufa hatta takuna aw takuna min alhalikin. Anan me ya ce musu? Yace inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Kaga a nan ma ya nuna musu shi fa har zub da hawaye da yake yi din ba wai akan wato yanayin yadda kowa yake yi ba ne, wa inna ma zub da hawaye ne wanda tana da alaka da sanin rahaman Ubangiji da sanin faɗinta da kuma wato tsammani na rahamansa mai girma mai faɗi.
Ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Falamma an ja al-bashiru alqahu ala wajhihi, menene ya ce? Fartadda basira. Anan ya ce musu a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Kaga harka ce ta sanin Ubangiji ta'ala. Alama qul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun. To kaga dole ne ka nemi sanin Ubangiji ta'ala. Wannan sanin ita take sa cewa ka gane cewa rahamansa tana da faɗi. Ita take maida ka ba mai yanke rahama daga wajen Ubangiji ba. Ita take sa ka mai sanin faɗin rahamansa da ya ce a kanta wa rahmati wasi'at kulla shay. Ita take sa ka a koda yaushe ka kasance cikin tsoronsa kuma. Al-Imam Al-Kisa'i kun san su makaranta, kun san shi makaranta Al-Qur'ani kuke, kuma kun san yadda ya fice a ilimi na nahau. Yana ba da labari cewa ai shi ya yanke tsammani daga ilimin nahau, har ma ya tattara ya fasa wannan janibin, ya rufe kofanta. Ya ce ina tafiya sai na ga tururuwa tana ɗokan wato zarra na abun da ta samu na abinci, ta haura da shi, tana ƙoƙarin haurawa da shi ta kai inda za ta kai, wato ta kai ma'ajiya da ta tanadar wa wannan abincin. Za ta ɗauki wannan abincin ta kai ma'ajiyarta. A nan sai ta faɗi. Faɗiwan nan tana yi ke da wuya kawai sai ka ga ta sake ɗaukawa tana ƙoƙarin kuma ta kai. Ta ƙara faɗiwa, yana dai kallo. Ta ƙara kai yunƙuri, yana dai kallo. Har a ƙarshe ga har ta isa ta kai ramin da take so ta kai. Ya ce, a wannan shine ai abun da nake ciki. Na yi na gaza, na yi na gaza, na yi na gaza. Ta yi ta gaza, tururuwa fa, ta ƙara yi ta gaza, ta ƙara yi ta gaza, ta ƙara yi kuma ta isa. Ashe duk wanda ya gaza yana iya komawa ya ƙara yi har Allah ya bashi sa'an haka. Saboda haka ni ma raja'i na da Ubangiji na in samu in kai matsayin fahimtar wannan, sai ya zama Imamu Ahlil Kufa da ya shahara kuka san shi da riwayan shi yana nan cikin wato Qurra as-sab'a, su Imamu Warsh da Hafs da sauransu da kuka san su. To kaga raja'inka da Ubangiji in yana da ƙarfi, duk abun da ka rasa ba zai sa wai ka yanke tsammani ba. Za ka ƙara yi ne, ka ƙara yi, ka ƙara yi har ka ga sai ka isa. Akwai wanda ya haddace Ƙur'ani yana mai shekaru 55 aka ce ya bar aiki. Ya ce dama yana yi don ya taimaka wa yaransa ne su samu abinci, duka sun girma sun kai manzilan da za su taimaka wa kansu. Ya ce bari ya farraga kanshi ma Alƙur'ani mai girma. Ya yanke, yana zuwa masallaci a koda yaushe, aiki da yake yi ya bada resignation letter shi. Ya je ya zonna yana mai karatun Ƙur'ani, shekaru 10 cir ya haɗa Alƙur'anin shi hadda mai kyau. Me ya kawo haka? Ƙarfin raja'i ne. Da bayi da raja'i mai ƙarfi, da ya ce lokaci ya ƙure mini, ƙwalƙwalwan nan ta tsufa kamar yadda gangan jikina ta tsufa, saboda haka nan zan dakata. Saboda haka waɗannan ayoyi ne da suke ƙarfafa raja'in wato mutum da Ubangiji. In mun shiga cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga ayoyi da dama da suke magana akan wato ƙarfafa raja'i da rashin yanke tsammani, amma lokaci ba zai ba da dama a shiga cikin wannan fagen a tafi ba. Saboda haka za mu ci gaba da ayoyi da ya kwararo a nan. Ya ce wa qala ta'ala yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ya ce ranan da wasu fusaku za ku gansu sun haskaka, sun kasance cikin haske, wasu fusakun kuwa za su kasance cikin duhu. To kaga wannan aya ne da ta game abu guda biyu, magana akan babin khaufi da kuma raja'i. Wa qala ta'ala inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Nan ma kuwa aya ne wanda take magana akan wato raja'i da kuma abun da ya hada da tsoron Ubangiji ta'ala. Yace inna rabbaka lasari'ul iqabi, lalle hakika Ubangijinka ya kasance mai gaggawan ukuba ne, Wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle Ubangiji ta'ala ya kasance mai gafara ne, mai jin kai. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Anan kuma Ubangiji ta'ala yana magana akan masu ɗa'ansa suna cikin na'im, wanda kuma suka kasance masu sabo suna cikin wuta jahim. To kaga wayannan kuma ayoyi guda biyu ne, ɗayansu yana magana akan raja'i, ɗayansu yana magana akan khaufi, kamar yadda ya faɗa maka a can baya. Ya ce wa qala ta'ala fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Dukan wanda ma'aunansa ta kasance mai nauyi, duk ayyuka da kake yi a cikin wannan duniyan nan, wato tana nan, wato abu ne wanda tana jiran wato a auna ta a bisa ma'auni a can lahira. To nauyin ayyuka shine tsira a can. Shine yake magana akan wanda ma'aunansa ayyukansa suka yi nauyi akan wannan ma'aunar, ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya. Wannan yana cikin rayuwa a ban yarda, rayuwa a ban yarda, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa da ta samu yardan Ubangiji ta'ala, yardan ma'aikinsa, rayuwa da ta samu raha, rayuwa da kowaye yana bukatanta. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda kuma ayyukansa ba su yi nauyi ba akan wannan ma'aunan nasa, to lalle yana cikin makomarsa hawiya ce, wato makomarsa wutan jahannama ne, makomarsa azaba ne, makomarsa wato taɓewa ne, halaka ce. Allah ya kiyashe mu, Allah kuma ya sanya mu cikin waɗanda za su kasance ma'aunarsu ta yi nauyi. Sai ya ci gaba da cewa wal ayatu fi hadha al ma'na kathira. Ayoyi a bisa wannan ma'anonin suna nan da yawa, bi ma'ana ayoyi bisa raja'i da kuma tsoron Allah suna nan da yawa. Yace fa yattami'u al-khawfu war raja'u fi ayatayn. Yace zaka ga a aya guda an samu magana akan al-khawf da kuma raja. Fa yattami'u al-khawf war raja'u fi ayatayn. Zaka ga a ayoyi guda biyu ana magana akan al-khawf war raja, kamar wato ayan da muka karanta a baya, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Ayoyi guda biyu ne, ɗayansu yana magana akan khawf, ɗayansu yana magana akan raja. Sai ya ce muqtaritin, sai ya ce au ayatin au aya, ko kuma ka samu jerin ayoyi ne. Kaga fa amma man thaqulat mawazinu zuwa ƙarshen sa ayoyi guda huɗu ne, suna magana akan abubuwa guda biyu, raja'i da khaufi. Sai ya ce kuma ko ka sami an haɗe gabaki ɗaya a aya guda, kamar yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Sai ya ci gaba da kawo hadisai da suka shafi waɗannan ayoyi da ya ambata da suka shafi wannan babi da muke ciki, babun raja'i wal khawfi. Yace wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allahi min al-'uqubati ma tami'a bi jannatihi ahadun ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. رواه مسلم. Abi Huraira ya karbo daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allah min al-'uqubati ma tami'a bi jannatihi ahadun. Yace da mumini ya san abun da yake wajen Ubangiji na uquba, da yayin da babu mai sa ran shiga aljanna. Walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahma, da kuma kafiri zai san abun da yake na rahama na Ubangiji, wato abun da yake hannun Ubangiji na rahama, ma qanata min jannatihi ahadun, da babu mai yanke tsammani na wato shiga aljanna daga cikinsu. Wannan yana magana ne akan wato abubuwa na azaba na Ubangiji da suke da yawa, wanda idan aka bujuro maka su a ƙasa kana ganin su, za ka ce wayyo Ubangiji na, shin akwai tsira ma? In na ka tsallake wannan, kana ga ba za ka iya tsallake wancan ba. In ka tsallake wannan, kana ga da wuya ka tsallake na gaba. Ka fara daga rashin tabbacin cewa a mumini za ka bar duniya ko kuma ba haka ba. Fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhulaha, aw fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'mal bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Kai baka san wanne ba. Sannan akwai ummul kitab, kana nan a cikinta, amma shaqiyi kake a cikinta ko sa'idi kake baka sani ba. Sannan lokacin da ake zare ran, idan mutum ba mumini ba ne, mala'iku yadribuna wujuhahum wa adbarahum, ya za a yi ka tsallake da wannan? Bayan haka a je a rufe ka a ramin da babu haske, babu numfashi, babu komi a cikinta. Bayansa mala'iku su shiga. Kan haka wannan kabarin nan ta danne haƙarƙari guda biyu, ko haƙarƙari ake cewa ko, wannan ya shiga wannan, wannan na maraba kenan. Bayansa mala'iku su zo. Shin za ka tsallake wannan ko ba za ka tsallake ba? Shi ma wani uƙuban ne. Yau a aje ka a bakin kura ko kuma a bakin zaki, ya kake gani? Kana ga wato fitanka ya fi sauƙi ko kuma wato tafiyanka ya fi sauƙi? A koda yaushe za ka ga kamar tafiyarka ya fi sauƙi. To lamarin uquba na Ubangiji, tsallake ta in ba da rahamansa ba, wato mutum a koda yaushe tara yake bai cika goma ba. Tara yake bai cika goma ba. Sai ka ga abu ɗan mitsitsi ya tarwatsar da duk wani abu da ka sani na samun wato tsira a can lahira. Wata ta azabtar da kuliya ne, amma ya zama mata sanadiyan rashin samun wato tsallakewa a can. Wata kuma ta ɗan ba da wato ruwa ne kare ya lasa, ya zama mata sanadiyan tsiranta a can lahira. Aiki da kake yi, wani aikin guba ne da zai sa ka rasa lahiran gabaki ɗaya, amma yana nan a ɓoye a cikin ayyuka da ka yi munana a cikin duniya. Baka san wanne ne ya halakar da kai ba, baka san wanne ne ya sa ka rasa lahiran ba. Kamar yadda aka ɓoye Lailatul Qadri cikin darare, haka aka ɓoye wato ayyukanka na alheri, baka san wanne ne wanda zai kai ka can ba, wanne ne wanda zai baka riban da ake buƙata a can lahira ba. Haka zalika wannan azaba da take nan da yawanta, baka san wani mummunan aiki ba ne wanda zai halakar da kai ya sa ka tashi ka watse ka taɓe a can. Banda haka akwai uquba ta hisabi, a tsaida ka a gaban Ubangiji ta'ala. Yau a ce interview ne za a zo a aje ka a cikin wajen da kake kasancewa ba lallai ka tsira ba. Duk inda aka taɓa za a sami wani wato wani naƙasa. Ai za ka ji cewa lallai babu tsira. Ka san dai za ka zauna ne, amma za ka san dai babu a tsallake. To haka hisabi yake. Sayyidatuna Aisha ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana magana wato akan hisabi, sai ta ce, ah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ba Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba? Ya ce mata a'a, man nuqisha al-hisaba faqad udhib. Ai a tsaida ka a gaban Allah ayi bincike din ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka mutum tara yake bai ci ga goma ba. Haka zalika kar mu manta a hadisan da muka karanta a baya, Ƙarshen wato wanda yake shan azaba, wanda garwashi a ƙasan ƙafan sannan, wanda har ƙulƙulwa tana tafasa. Wannan kaga azaban ya yake, wannan shine ƙarshen wato ƙaramin wanda yake shan azaban wutan jahannama. Sannan siratin nan za a zo a wuce da shi, kowaye zai wuce, kaurinta bai wuce gashi ba fa. To taya wato wannan abun ɗan mumini aka tuna mishi, aka arada mishi, aka bujuro mishi waɗannan ukuba ukuba kala kala ɗin nan, ya san kuma lamarin Ubangiji da jalala nasa, zai fahimci cewa wato shine a nan yake cewa ma tamiya bi jannatihi ahad. Wato an ɓoye maka ma wasu abubuwan da saboda kada ka yanke tsammani ne, amma da za a bujurar maka su, da za ka kasance cikin ɗimautuwa wanda za ka je ba za ka dawo ba. Allah ya tsare, Allah ya samu dace. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza wudi'at al-janazatu واحتملها الناس أو الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها أين تذهبون بها، يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمعه لصعق. رواه البخاري. Kaga wannan ma ɗaya daga cikin ukubobin da ake magana a kansu. A nan Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza wudi'atil janaza, idan aka aje janaza wato gawa, wahtamalaha an-nasu aw ar-rijalu ala a'naqihim, aka ɗauki wannan gawan nan ana tafiya da ita. Fa in kanat saliha, in ta kasance saliha ce, za ta na faɗin qaddimuni qaddimuni, wato maza ku gabatar da ni. Tana ma saurin ta isa can, tana ga nan ɗin wahala ne, kuma wahala take, tana son ta isa wajen rahanta, wato barzakunta na alheri. Ya ce wa in kanat ghairu saliha, idan ta kasance ba saliha ba, sai ta ce qalat ya wailaha aina tazhabuna biha, sai ta ce kaitonta ina za ku tafi da ita. Yasma'u sautuha kullu shay, babu abun da ba mutum kadai ne wanda baya ji. Walau sami'ahu la sa'iqa, da mutum ya ji wannan da ya mutu. Rawahu al-Bukhari. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, aljanna tana kusa, tana dab da ɗayanku, min shiraki nalihi, daga hancin takalminsa. Wato kusancin aljanna dab da take da kai ta fi ma hancin takalminka da yake wato manne a tsakanin yatsun wato takalminka. Ya ce wannan mislu zalik, ya ce haka zalika wutan ma kuma tana kusa da shi kamar wato hancin takalmin ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu. Rawahu al-Bukhari. Kaga wannan hadisin ya hada magana akan raja'i, ya hada magana akan kuma tsoron Ubangiji ta'ala. Hadisi na baya kazalika yayi magana akan raja'i, wato mutum kada ya kasance mai yanke tsammani daga rahaman Ubangiji ta'ala, ya cika zuciyarsa da faɗaɗa wato bidan rahaman Ubangiji ta'ala. Sannan kuma yayi magana na munin wato abun da yake jiran waɗanda suka aiwata mu ko kuma suka tabka munanan ayyuka a nan duniya, wanda har ya kasance ana kai su a bisa wato makara da suke kai, suna masu maganan cewa kaitonta ina za a tafi da ita. Duk wani abu da ka sani, bishiyoyi ne, dabbobi ne, tsuntsaye ne, kwari ne, suna jin wannan zancen, suna jin wannan lahajan, amma mutum baya ji. Da mutum ya ji, da ya halaka. Saboda haka abun da yake jiran mutane ko kuma abun da yake jiran mu ba abu ba ne mai sauƙi. Amma kuma mu kasance masu raja'i masu ƙarfin raja'i da Ubangiji Ta'ala. Sannan kuma mu kasance masu tsoron kada mu kasance a cikin wannan mawuyacin halin. A koda yaushe mu nemi Allah ya tsirar da mu, mu nemi kuma Allah ya cika zukatanmu da tsoron shi, ya sa tsoron shi ya kasance shamaki tsakaninmu da duk wani abun da zai kasance mai halakarwa ne ko mai tabarwa ne ko kuma mai nesantarwa daga shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, ya kuma fahimtar da mu, kuma ya sanya mu a koda yaushe masu rabauta ne. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi bakwai, hasbunallahu wa ni'mal.